Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi Da sanyaya miya.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mere ji na-arahụ ụra ebe a ejọfọ ka ị na-eme ebe a nekwa moto m gbiri kemgbe ị chọghị ịrụ ya.
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Mu ci gaba da addu'a.
Lokaci fa ya yallaɓai. Don haka sai ku tashi mu fita.
Babu inda zan je. Ina tare da 'yata.
Mama, kika ce ba za ki fita ba?
Zan je ko ina ba, ina nan tare da 'yanta. Na zo kenan.
Umma, ki haƙuri mu je, za mu sake dawo.
Ba zan yi haƙurin ba. Ba kai ne sila ba. Duk da baka shigo cikin rayuwar yarinyar nan, da haka ba ta faru ba. Da ta aure ka gwara kowa wane ne ta je ta aura.
Maimuna, haba Maimuna, lafiyan ki kalau kuwa? Kada ranki ya ɓaci kuma hankali ya fita.
Abban Sumayya, kaga ka rabu da ni. ‘Yata dai babu wanda zai raba ni da ita.
Mama, ki yi haƙuri, dole ne fa sai kin fita saboda ba ma barin masu laifi tare da wasu. Ki yi haƙuri.
Wai baki ji abin da na gaya miki ba ne? Ina nan tare da ita. Duk inda za a kai ta sai dai a kai mu tare. Wallahi ba zan fita ba.
Ki yi haƙuri, mu je waje.
Babu inda za ni. Duk inda za a kai ‘yata sai dai a kai mu tare da ita. Wallahi na zo kenan.
Gambo! Ma.
Kika ce ba za ki fita ba sai mun fitar da ke da ƙarfi?
Akan me za ku fitar da ita da ƙarfi? Haka kawai ba lallaba ba rarrashi sai ku nuna mata ƙarfi? Is that how you do your job?
Yallaɓai, ka san yadda tsarin aikin yake, ba za mu taɓa barinta a nan ba, dole sai ta fita.
Ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Maimuna, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri mu fita gidan nan da mutuncinmu. Wallahi ko mun bar Sumayya a nan babu abin da zai same ta. Kin san duk iya inda muka kai da turjewa, to fa mutanen nan sai sun fitar da mu ta tsiya ma. Ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Ofisa, ku yi haƙuri za mu fita kun ji.
Babu inda za ni, sai dai ku ku tafi. Babu inda zan je, sai dai gawa ta za su ɗauka.
Ke! Kake kuskure ki taɓa ta. Haka ake yi?
Wait, Gombo. I am coming.
Wai me yake faruwa ne? Na ga sun kai 30 minutes har yanzu ba su fito ba. What are you doing? Ina Gambo take?
Sa, akwai matsala fa.
Me matsala?
Maman ta ce ba za ta fito ba.
Ai wannan ba zai yiwu ba. Umma, ki yi haƙuri mu je daga waje. Idan kika ce mu ƙyale ki a nan, mu kanmu za ki sa mu cikin matsala. To don haka muna son ki zo mu fita. In ya so gobe za ki iya zuwa ki ganta, ba wanda zai hana ki.
Ba inda za ni in barta.
Maimuna, haba Maimuna, haba Maimuna.
Idan fa kika takura Umma, kika ce lalle dole sai mun barki a nan, to gaskiya zaɓin guda ɗaya ne. In ba haka ba za mu fitar da ke ta karɓin tsiya.
Dan Allah ku barta, dan Allah dan Allah ku barta. Kar ku ji mata ciwo saboda ni.
Ki rabu da su Sumayya. Ko za su sare min hannaye na ko? Ba zan taɓa gusawa daga gurin ki ba, sai dai su fita da gawa ta.
Anosu, a fita da ita.
Eh?
Eh, ranka shi daɗe, ka yi haƙuri mu je daga waje za su fito da ita.
Inspector, dan Allah, dan Allah ku dakata.
Ranka shi daɗe, ka yi haƙuri mu je daga waje za su fito da ita.
Ranka daɗe. Dan Allah ka taimake ni da minti 2, yanzu zan fito da ita da kaina.
Baba ka yi haƙuri, ba mu da minti 2 da za mu baka, kawai mu je waje please.
Dan Allah dan Annabi ki tashi mu kama hanya mu fita mu bar mutanen nan. Ba za su kashe yarinyar nan ba.
Ranka shi daɗe, ka yi haƙuri, ba na son in yi musu da kai. Mu je daga waje ba duka ba zagi please.
Yalla bai, yalla bai. To tafiyan za mu yi mu bar su. Yalla bai, tafiyan za mu.
Rike ni da kyau, riƙe ni da kyau, za mu rabu saboda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi, yalla bai ku taimaka mu.
Jira, baba ka yi haƙuri kar ka koma ciki. Please, za su fito da ita a hankali ba za su karya ta ba.
Yalla bai, kana jin fa abin da ake, abin nan fa kamar ba da wasa ake, bari ka ka taimaka min dan matsayin Annabi Muhammadu.
Yes, haka ne, ba ku signing out ba.
Amma ni zan iya sawa maka baki ɗayan mu ko?
Eh, za ka iya sawa, me zai hana, amma inda ina ga Umma ita ba za ta iya sawa ba.
Baba, ku je ka kai Umma cikin motata.
To a gaya musu su sake ta, ni su daina fusgata ne.
Za su sake ta. Ina zuwa yanzu zan saka ni.
To wacce mota ce waccan farar?
Eh.
To.
Eh, ku jira ni yanzu ina zuwa.
To muna gurin.
Tabɗi. Allah kaɗai san irin dana da ake ci a cikin gidan nan. In ka tara suna can sun baje kaji da 'yan shila suna ci. Amma ni an banna nan gurin tun da muka zo ko ruwa ban sha ba. Ga abban nan. Allah sa ya tawo min da ta kawai.
Yawa ɗan Audu.
Eh, ranka dai.
An shi.
Ya na cikin wannan mota?
An shi makulli ka biyo mu a baya.
Ya na cikin babban mota?
Ka biyo mu a baya, ka biyo mu a baya ɗan Audu.
A nace kar fa su bace mu. To ku jira mana. Kai, kar fa su bace mu.
Yes, guest house ɗina. A je a gyara, a yi tanadin kuma duk abin da ya kamata a tanada su abinci da sauransu. Bilal, please, kaɗan yi hanzari, muna tahowa wajen yanzu tare da Baba da Umma. Please.
Ni ba zan shiga ko'ina ba. Ku bar ni a waje. Ko kuma yadda ni gidanmu.
Maimuna, ki yi haƙuri mu kwana a nan. Dare ya riga ya yi. In muka kwana da safe sai mu tafi gida. Ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri. Ban san muna jayayya da ke. Ba ki ganin dare duk da dai ba wani dare ba ne can can, amma ai tafiyar daren ba ta da daɗi.
Lalle yau an nuna min ni bare ne. Wato sai suka ware ni kaɗai, su kuma suka shiga babban mota su uku. Da uba, da uwa da kuma sirki. Ni kuma bare aka bar ni ni kaɗai. Kai, gaskiya an jima ba a rena min wa irin wannan ba. To, amma ba komai. Dole na yi biyayya tun da nan abinci na yake.
Amira.
Na'am.
Da me da me suka tambaye ki?
Eh, sun tambaye ni abubuwa da yawa. Sun tambaye ni tare muka shiga ne ko ta riga ni shiga. Sun tambaye ni ta shiga da makami ne ko bata shiga da makami. Ni duk waɗannan tambayoyin da suke min ba su san yana damuna ba. Ni ba na so a dinga min maganar Shamsiyya wallahi.
Ina fatan dai kin faɗa masa gaskiya.
Momi, me ke tunani idan ba gaskiya zan gaya musu ba, me zan gaya musu? Na gaya musu gaskiyan yadda aka yi ne, ba abin da na ɓoye musu.
To shi kenan, ki bar kukan haka, ya isa haka nan. Ki kwantar da hankalinki. Dama so nake in san wani irin tambaya ne suka yi miki.
Kuma sun ce.
Sun ce me?
Sun ce wai dole sai na je kotu na ba da shaidan duk abubuwan da na gaya musu sai na maimaita shi a kotu.
A kan me za ki je kotu? Babu inda za ki je, Amira.
To sun ce dole dai sai na je saboda ni ce kawai shaida a gurin. Ni na ga komai, na ga abubuwan da ya faru, dole zan je in ba da shaida.
Kai, gaskiya wannan al'amari ya zo da tarin baƙin ciki da yawa. Shin da mutuwan da aka yi mana za mu je? Ko da tonon asiri da tonon silili ake so mu ji? Yanzu fa Amira, kin ga wasu ba su taɓa ganin ki ba. Amma sanadiyyan wannan kotun da ake so ki je, za su gan ki. Za ki tashi gaban mutane ki ba da shaida. Ƙarshen ta Amira, wasu ma za su iya saki a bidiyo recording.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ifcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ifcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe Yana aiki. Awon ya aunu. Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Icon Oil.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate four students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema.
Nan ba wallahi nan ba ta ci ni ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna maraba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Ha? Jafar?
Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsu da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji ba da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Salamu alaikum.
Bilal.
Wuce ki zama.
Bismillah. Babu.
Eh ba. Yawwa.
Bilal, an gama komai.
Yawwa.
Da wannan ku.
Lafiya lau. Na gajiya.
Kun iso lafiya? Masha Allah.
Bilal, kaɗan je waje. Ina fitowa nan.
Karki ji komai ke matata, ke ce guda ɗaya autar mata, waye ya ɓata miki ranki ƙawata, ni da ke ba
Ina Amiran take? Har yanzu bata dawo daga gurin 'yan sandan ba ne?
Ta dawo, tana ɗakin Umma, can za ta kwana.
Ni da ke za a kai ni makwanci na. Labarina ne, labarina ne, labarina ne.
Ai wallahi wani overtaking da kai, bismillah alquran da kyan na biyo ka. Kai, sannun ku.
Yawwa.
Sannun ku ne. A'a, Allahu akbar.
Baba, ku ɗan fara da abincin mana tukuna.
Akwai abincin da dama bayan mun?
Yanzu ba ta abincin baran kaɗai. Ina ne zan kai Maimuna ta zauna tunda ko buƙatar abincin ta taso sai ta ci a can tunda ba iya ci za ta yi a nan ba.
Kai har wata dama kake da ita ta cin abinci? Ni ba na cikin nutsuwar da zan iya cin abinci yanzu.
Maimuna, ni ma ba ni da wannan natsuwar ta cin abincin. Amma samun wurin da za ki zauna tukunna shi ne yanzu na fi damuwa.
Haka ai babu abin da zai yi in ba abincin da aka ci ba. Ai annurin fuska, kaurin hanji. To idan ciki bai karɓi wani abun ba, ai al'amuran ma ai ƙara rikicewa za su yi. Fara cin abincin ko ba ka ba ne ne? Kama ɗin da haƙuri sai wallahi tallahi ta tsaya ta abin nan. Ko da ke ban san abin da kuka ci ba cin ciki.
Umma, ki yi haƙuri, ki ci abincin.
Kaga, dan Allah ka rabu da ni. Bayan da halin da Sumayya ta samu kanta a ciki, kai ne sila?
Umma, ni kuma?
Kwarai, kai ne.
Maimuna, Maimuna, don Allah ki danna zuciyarki. Haba Maimuna.
Haba Maimuna, ta ya za a yi masoyi zai yi silar shiga matsalar masoyiyarsa? Ki tuna da irin son da Galadima yake wa Sumayya.
Kaga, kar ka sake yi min magana, ka yi min shiru.
Umma, wallahi akan wani al'amarin ba irin halin da ban shiga ba. Gabaki ɗaya na shiga tashi hankali sosai, wasu daga cikin dangina ma duk na shata layi da su.
Allah sarki.
Me yasa baka cire ta daga gidan ba? Me yasa ba za ka nisanta ta da gidan ba bayan ka san cewa ƴan uwanka ba sa ƙaunarta? Wulaƙanta ta suke, suna cin mutuncinta, kuma ka sani. Amma baka ɗauke ta daga gidan ba. To menene dalilin da yasa dole sai ta zauna a gidan?
Maimuna, haba Maimuna. Maimuna, wallahi ba za mu iya canza komai ba daga abin da zai faru. Don mai faruwa ta faru. Ƙaddara ce, mu ɗauka Allah ne ya ɗora mana, mu yi haƙuri. Kada mu yarda imaninmu ya taɓu ko kuma mu yi ta maganganun da kullum ma za su yi ta sosa mana zuciya Maimuna. Don Allah, don Allah. Ƙaddara ce mumini take ci. Maimuna, ke da ganin Abba, kin san shi ma baya cikin hayyacinsa. Mu raɗaɗi ne na iyaye, amma shi ma yana jin abin da muke ji.
Wallahi da gani duk ya zube ya firgice.
Baba, duk abin da Umma za ta yi ba laifi ba ne wallahi.
Ya sarki.
Uwa ce fa.
Ya
Duk nan ba mu isa mu je rabin raɗaɗin abin da take ji a zuciyarta ba. Ita kaɗai ta san me take ji.
Gaskiya ne.
ya maka albarka.
Umma, ki yi haƙuri, ki yafe mini.
Shi kenan ai.
Amma na miki alƙawari zan yi duk abin da zan yi in tabbatar da cewa Sumayya ta tsira. Insha Allah babu abin da zai same ta.
Kyau.
Shi kenan kawai. Dan na sani kashe ta za su yi.
Maimuna.
Kisa kuma? Haba do Allah do annabi. Ki daina magana kisan nan do Allah do annabi Maimuna. Haba. In kai Rabi.
Shiga da ita daga ciki da Allah sai ka dawo mu ci abinci. Ka san fitin safe ba mu ci komai ba. Haji ba an ce akwai abinci a gidan ba? Eh?
Baba, insha Allah gobe da safe zan zo.
To ranka ya
Ga ɗakunan duk a nan, duk wanda ya muku kawai sai ku samu ku huta.
To shi kenan ranka. Maimuna, tashi mu je in kai ki ɗaki. Tashi.
In maza ne sai ka zo a ci abincin ko? Ke ma ɗin da ka ɗan tafi mata da wannan ko da ɗan rufe da nan ne. Nan kashi dare kenan. Ya aiki.
Sorry, Baba Ɗanwado.
Na'am.
An jima idan ka ɗan huta, Bilal ko Haruna za su zo sai su kai ka hotel.
Eh.
Amma akwai ɗakuna a BQ idan sun ma in ka amince, to duk zaɓin ka dai.
Ranka dai. Ana tsammanin na zaci ni ai ka gani nan ka banni nan kusa da ƴan uwana. In ma ta kama a cikin mota ne zan kwana. Ai na fi son in ga gani ga ƴan uwana. Eh. Allah ai na ɗin ai yafi kyau da ni.
Ina zuwa barin.
Tun yanzu za ka wuce ne? A to bari raka ka mana, Allah shi taimake ka.
Eh.
Bari raka ka. Kai.
Ni fa shugaba yana fitowa fa, ina jin fa zan haɗa mana zama da Alhaji Aka Kumoni a Gadas.
Wai har yanzu Alhaji Aka Kumoni bai shigo Najeriya ba?
Yana Agadas wallahi.
Kai, ya na ga mutanen nan sai fitowa suke yi. Ko an fasa zaman ne?
Kai, ina jin ba a fasa zaman nan ba, sai dai wani abu za su ɗauko ba.
A ya kake maganar ba a fasa zama ba, dukansu ne ba suke fitowa. Kada fa mu tsaya shirme fa, ko shugaba yana ofis ma gaba ɗaya.
Kai, mu dai ɗan ƙara jira, saurin me muke yi ne?
Yaushe za ku je Nijar ɗin wajen mai gida?
What? Kar ka kuskura ka ƙara yin maganar nan a ko'ina in dai ba so kake ɓata maka rai ba. Akwai wani daban ne da ka faɗa mishi da kuka yi bayan ni?
Ni sai ni kawai na zo gurin na
You are going to hang yourself. Za ka kashe kanka da kanka. Wani irin lissafi ne na ƙwaƙwalwarka? Ina ganin kayi hankali kuma shine kake ƙoƙarin komawa cikin duhun kai. Baka san cewa idan wani ya ji kes ɗin nan kai ma ka shiga dumu-dumu ba. For God's sake, yarinyar nan kisa fa ta aikata. And you are here telling me cewa wai kai ne ka ziga ta. Are you out of your sense? Wannan magana tana fita, jami'an tsaro zuwa za su yi su naɗe ka. Ina yaran suke? Where are they?
Haba Ruqayya, ke baki ci ba, ke baki riƙa an ci ba, baki da aiki sai kuka kuka kuka, haba.
Umar, dariya kake so na dinga yi? Sumayya ce fa a hannun jami'an tsaro, ana zargin ta da kisan kai, kuma kotu za su kai ta. Sannan ka san idan aka kai ta kotu, hukunci a cikin biyu ne za a yanke mata ɗaya, ko a mata hukuncin ɗaurin rai da rai, ko kuma a yi mata hukuncin kisa.
Duka guda biyun da kika faɗa babu abin da zai faru. Wanda ya kisa da gangan ne fa ake yanke masa hukuncin kisa ko ɗaura rai da rai.
To ai ba mu san ta ya zai kasance ba.
Ruqayya, ke fa kika ce min Sumayya ba za ta yin kisa da gangan ba.
Umar, ni da kai ne muka san haka. Akwai masu bincike akan kes ɗin nan, su ba lalle su fahimci haka ba, kuma ina da yaƙinin cewa yadda dangin mijin Sumayya ba sa son ta, wallahi za su iya yin komai domin su ga an mata tsatsauran hukunci.
Look Ruqayya, ni da ke fa ba za mu iya canza wannan kes ɗin ba. Illa iyaka abin da kaɗai za mu iya shi ne addu'a Ubangiji Allah ya kare ta kuma Allah ya kawo mata mafita. Ba za mu iya ɗaukan mata lauyan wanda ita da mijinta ba su iya ɗauka ba. Ko baki ba za mu isa mu iya tasiri ba sai da addu'a kawai.
Umar, da Allah ka bani dama na je na ga Sumayya ko so ɗaya ne.
Ba zan baki ba, domin ko da na baki ma ba lallai a bari ki ganta ba. Idan ma da kin ganta ma kila ki iya zama victim.
Shugaba ne yake kira.
Kai, kawo nan. Allah dai ya ƙara lafiya mai gida, Allah ya tsare gaban ka, ka hana mu daba, ka hana mu ƙwace, ka hana mu Musa, kuma mun hannu wallahi mai gida. Waye taɓa ka?
Wannan magana ta zuwan Sumayya ofis.
Na zama makaho in dai akan shugaba ne, Allah wallahi.
To ai dama kai kurma ne kuma makaho ne, tunda ba a rabu babu ku. Kuma in gaya ma gaskiya, annabi kaɗai ya kamata a yi wa wannan soyayya, cikamakin annabawa, farin jaka da Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka ba wanda ake wa irin wannan soyayyar ta baji ba gani sai annabi Muhammadu.
Gaskiya.
Ka kiyaye.
Sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makular komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna.
Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredinmu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshinmu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery, namu ba irin nasu ba ne.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana.
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Allah sarki, kai. Ko ina an ɗauka sai posting ake Sumayya ta yi kisa, ta yi kisa. Me yasa mutane suke irin wannan? Ya kamata a ce mutane su daina irin wannan abun, ka fara sanin mutum kafin ka zo kai jojin nasa.
Haka ma idan baka san yadda abu ya faru ba, sai ka yi masa fahimtar da duk kake so.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Na ga kullum kana ƙoƙari ka wanke Sumayya daga laifin da kai baka da ilimi a kansa.
Amma ina da ilimi na sanin Sumayya.
Yallaɓai, wannan baiwar Allah ta aikata kisan kai, ko da san ranta ko ba da san ranta ba, babu ruwanka a ciki.
Da ruwana, na ce da ruwana. Kin san irin san da na yi wa Sumayya kuwa? Kin san irin matsayinta a gurina?
San da ka yi mata a da, ba shi kake mata yanzu ba. Dan Allah idan za ka sake magana a kan Sumayya, kar ka sake yi a gidan nan. Ka bari in ka fita waje, ka je ka yi magana, amma ba a gidana ba.
Ko a ina zan iya yi. Na ce ko a ina zan iya yi. Ni fa tausayawa nake. Eh, za ki hana ni jin tausayinta ne?
To Allah ya baka haƙuri.
Kin tsaya kina ta wasu maganganu, to maganganu wannan matar da ke ta magana ba asalin babba mata aure ce. Babu wata alaƙa tsakanin ni da ita. Amma kawai tausayi ne, kana jin tausayin mutum sai cibi ya zama ƙari, sai ya zama wani abu kuma na daban. Eh?
Kai haƙuri.
Ai ko sau ɗaya aka haɗu da mutum akan hanya, ko unguwa, ko wani ta dalilin wani kasan shi, ko kuma a tafiya ta haɗa ka da mutum, ai ka tausaya ma in ibtila'i ya faɗa akan mutum. Ya kamata ka tausaya ma. Ballantana Sumayya wadda na kusa aure, duk dangin su Sumayya ba wanda bai sani ba. Eh, babu wanda zai ce ba zai gani ya ce ga Lukman ba. Amma me ke haka? Ya kamata ai dole in tausaya mata.
Tuba nake ranka shi daɗe, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake aikata hakan ba.
Ai magana ki ce ta bani haushi Siyama. Har da wani cewa wai idan zan yi wai kada ne a gaban ki. Na yi ɗin.
Tuba nake ranka shi daɗe, ka yi haƙuri. Cewa ne ka yi haƙuri. Lalle na yi kuskure, na fama tsohuwar soyayya. Ba komai, ka je ka dawo za mu sasanta.
Amira, ina Fulani take?
Tana can wajen zaman makoki.
Madalla. Tun jiya da daddare nake son ganin ki. An jiya kuka yi?
Duk abubuwan da kika gaya min shi na gaya musu, babu wanda na rage a ciki.
Amma kin faɗi duk maganganun da na raɗa miki baki rage komai ba?
Na tabbatar.
Lallai kin cika 'yar uwa Amira. Idan har wannan labarin da kika bayar ya sa aka yanke wa Sumayya hukuncin kisa. Tabbas ko a lahira Shamsiya za ta yi alfahari da ke. Sannan dan Allah, ko a kotu aka tambaye ki yadda muka tsara nan da ke haka za ki faɗa, kar ki canja komai.
Kina ganin abin da na yi shine daidai? Umma ta son faɗi gaskiya fa.
Ba dai Sumayyan ita ta kashe ta ba? To ai baki ƙarya ba. Kawai dai yadda aka yi kisan ne kika canja.
Yanzu Shamsiya tana can tana kwance a kabari ko?
Sumayya ma ta kusa ta tafi nata kabarin. Ta je can ta yi ta kwanciya ita ba.
Kullum haka Shamsiya take cewa. Sai ta ce yanzu fa babata tana can a kwance. Ashe ita ma tana hanya. Wallahi da ana zuwa a taya mutum kwanciya a kabari. Wallahi kullum a gurin Shamsiya zan dinga kwana.
Ki yi haƙuri Amira. Kabari makwancin kowa ne. Yadda ta shiga ta kwanta, mu ma haka wata rana za mu shiga mu kwanta a namu. Zo nan, sheɗaniya. Me kike a nan?
Ni fa wucewa na zo yi ɗakin mu zan je fa.
Ƙarya kike yi. Laɓewa kika yi ki ji duk abin da muke tattaunawa ko?
Abin da kuke tattauna ke da wa? Ni ba abin da na ji.
Zan ci ƙaniyanki.
Ni fa ba laɓewa ne ba fa.
Wai me yake faruwa ne kuma?
Ni ma fa ban sani ba, kawai na zo wucewa sai ta fito daga cikin ɗakin Fulani, wai suna tattauna magana ita da Fulani, wai na tsaya na laɓe, ni kuma ba laɓe wanda ne wucewa zan yi.
Wace Fulani? Fulanin da na baro ta can wajen zaman makoki?
Ba komai.
Jamila, wai yaushe aka haife ki ne har da zaki rinka mai da ni shashasha? Wallahi bari ki ji dan munafurcin ki a baya na yake. Baki isa ki yi irin nawa ba.
Wai me yake faruwa ne?
Ba komai.
To gurin ki na zo dama. Mutane suna ta tambayan ki. Kin ki zaunawa a gurin nan. Gashi mai martaba ya ce gobe za a ƙare zaman makokin. To ga iyalan Sarkin Katsina can sun zo. Mu je. Mu je don Allah, ke ma wuce mu je.
Baka ce da ni komai ba.
Na me ba?
Shi mai gidan bai zo ba?
Ha! Yanzu dai nake sa ran zai zo a kowane lokaci. Ai ɗan Audu kai ma yanzu garin fa ya waye.
Ni da ke ina can ƙasa ban san abin da ake ciki ba. Ya ina ita Maimunan?
Tana ciki ita ma jiya ita ma bata yi baccin ba.
Ga ta nan.
Yanzu duk ta ƙosa wa gidan nan saboda ita gidan nan ba shi a gaban. A'a. Maimuna? Kin fito?
Aha ba.
Maimuna ai kya bari mana a
Ma tafi ba a karya ba Maimuna? A'a.
Maimuna, ki bari ya zo mai sallama mai ban kwana in ya so kuma sai mu ji menene zai faru nan gaba.
Yawwa.
Ai ba a yi saurin tafiya ba ko kuwa?
Yawwa.
Dan Allah baban Sumayya ka tashi mu tafi. Ba na so kuma ya zo wani ɓacin ran ya ƙara ƙaruwa don wallahi ba na son ganin yaron nan.
Wai mai wace irin magana ke haka ne ba annabi?
Haba to Allah da Annabi. Wai me yaron nan ya miki ne? Yaron nan fa a gaban ki kina ji, shi kansa cikin tashin hankali yake. Eh, ya faɗa kin ji, kina kallon yadda yaron nan ya zube ya zugwanye saboda tashin hankalin nan, amma a kama hanya a tafi ko karyawa ba yi ba, shikenan gida kamar wani a ce ka zo baka ɗanɗana komai nasu ba, ka juya ka tafi baka sallama da bai gida ba.
Dan Audu, daga yau kar ka sake sa mun baki idan ina magana da mijina, don ba da kai nake ba.
A'a. To, na ji, amma ai ga mijin naki nan. Duk duniya idan yana da wani kamata, in yana da wanda ya fi ni ya fito da shi. Bai da abokin shawara kamar, bai da amini, bai da abokin shawara kamar ni. Amma kuma shi ke nan sai in saka ido ina ji ina gani. Haba mai mana, an ƙyale shi a'a.
Dan Audu, da gaske ne maganar da ka faɗi, amma fa ita ma tana da gaskiya. Mu yi haƙuri kawai. Bari mu zo mu kama hanya mu tafi, sai in kira shi a waya. Duk maganganun da za mu yi, in ma akwai wani abu sai mu tattauna a waya. Kawai
Yanzu kai saboda Allah Annabi Rabi, haka za mu kama hanya mu bar garin nan, mutumin mu zo gida kamar wani ba a ci komai ba, ba a karya ba, a kama hanya a tafi. Mene wace saurin me kuke ni da Annabi?
Haba ɗan Audu, ka yi haƙuri, a hanya ko biredi ma sai mu ci. Ka ji ko?
Kai, ban sani ba ko da yake ku dan kuna nan sama ne kun samu kun ci wannan abun.
Bari in yi arwala yanzu nan zan zo yanzu.
Amma la haƙuri kika yi wallahi Maimuna. Inna kai Rabe! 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 Da homa takka! Da homa takka!
Inna lillahi, Maimuna, Maimuna, Maimuna.
Mene?
Wallahi yaya, da kunne na na je su. Ta je ta faɗa 'yan sanda ƙarya. Kuma yaya, Kilishi ce ta shirya mata komai.
Allah sarki. Lallai kilishi za ta iya kai mutum wuta.
Kuma yaya, ka san me? Wallahi ita Amiran ma da kanta bata so ƙaryan nan da ta yi faɗa ba.
Ai ba halinta ba ne. Duk da nuna isa da girman kai a cikin halayenta, Amira ba ta ƙarya. Kai. Me kuma ɗan Audu yake kira na? Na ce gani nan zuwa. Haba, ni ya fara fita min ma a rai wallahi.
To, yaya, waye kuma ɗan Audu?
Ina zuwa. Ɗan Audu, lafiya dai ko? Yaushe? Subhanallah. Ku samu wani asibiti da yake kusa ku kai ta wurin yanzu. Eh, akwai mai gadi na a waje. Eh, ku sa shi ya muku kwatance a ya ma je tare da ku kawai. Ga nan ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zuwa kuma yaya, lafiya dai ko?
Sadaka ta ce ta yanke jiki ta faɗi. Ina zuwa, zan kira ki.
Dole ta yanke jiki ta faɗi.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsamayi na ta
Ya ake ciki?
Ai in gaya miki an gama komai.
Dan Allah fa.
Wallahi an gama komai yadda aka tsara, komai ya tafi lafiya lau.
To alhamdulillah. Ismail, dan girman Allah. Dan Allah Ismail, ba na so kowa ya ji wannan shirin da muka yi. Kaga daga ni sai kai muka yi, ba na so kowa ya ji.
Haba ya yake shi. Ya kike gargaɗa na ne irin haka? In ban da ke waye zai ji wannan magana? Bayan da ni da ke muka tsara wannan tafiya. To ina so ki sani idan har zan iya fallasa wannan magana to ke ma za ki iya fallasa ta.
To tsaya Ismail, a bar wannan magana. Nawa aka kashe?
Kamar yadda muka tsara, ₦20 miliyan ne kacal aka ba su.
Idan ma sun nemi abin da ya fi haka, wallahi zan ba su.
Na san da haka.
Saboda ni ba sa'ar kowane ɗan iska ba ne a cikin gidan nan. Kaga, Ismail, tashi mu koma gurin zaman makokin nan. Dan yanzu nan Gimbiya Khadija zaka ga ta shigo ta kuma ta sake ta a gaba.
Wannan haka yake.
Hello? IG. Ha. Yanzu dole magana nan sai an je kotu.
I understand, but yaushe? To, thank you. Na gode.
Za a shiga kotun kenan?
Cikin satin nan, wai sun tura report kuma sun shigar da ƙara. Na yi na yi da shi, ya ce ba yadda za a iya janye maganar nan daga kotu. Saboda maganar ta je ko ina ba wanda bai san da ita ba.
Ina kuma za ka je?
Wato, ina da zaman gaggawa ne da hakimaina.
A kan me?
A kan makomar auren Abba da Sumayya.
Gaskiya ne, ya zama dole kan sarau.
Wambai.
Allah ya taimake ka.
Kai ɗan gida ne. Kai ne mahaifi ga Shamsiya wanda take ɗiya ga yayarmu. Zanna, kai ma ɗan gida ne. Kana auren ƙanwarmu wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya. Turaki, kai ma ɗan danki ne. Madaki, amini kake a wajenmu. Waziri,
Allah ya ƙara masarki lafiya.
Kai babban abokin shawarata ne. Don haka yanzu ba ni da waɗanda za su shawarce ni a kan wannan babban al'amari sai ku. Za a shiga kotu da Sumayya matar Abba, kuma za a tuhume ta da kisan Shamsiya, duk da dai da gwamnati za a yi shari'ar. Mu ma muna ciki dumu-dumu, domin kuwa matar ɗan uwanmu ce, ko na ce ita ce ta kashe 'yarmu kuma 'yar uwanmu.
Subhanallah.
Allah ya daidaita.
Allah ya zamaninka.
Amin.
Ya kamata a ce wancan zumuncin da Galadima ya haɗa tuntuni ya daɗe da gushewa.
Ƙwarai da gaske, ai daga lokacin da ta aikata wannan kisan, to kamata ya yi ma gaba ɗaya ta daina amsa sunan matarsa.
Ai babban abin tsoron shi ne, za a shiga kotu da matar Abba, kuma daga ƙarshe ana neman shari'a ne wanda za a tabbatar tsakaninta da ƙanwar Abba na kisa.
Wannan shi yasa na kira ku, domin nima ban ga dacewar hakan ba. Shi yasa nake gani ya kamata a shawarci Abba ya saki Sumayya tun kafin a shiga kotu. Saboda kyan abin a fara shari'ar ma ba ta matsayin matarsa.
Allah ya taimake ka. Ai ba shawara ya kamata a bashi ba. Wannan shi ya san abin da ya dace da shi. Wannan shi ne daidai. Na yi matukan mamaki dan kai daidai ce har yanzu ba su rabu ba. Amma na san komai daren daɗewa. Daren rantsi ba ta taɓa zama a matsayin matar shi ba.
Allah haka yake.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
To shi kenan. A koma wajen zaman makoki. Insha Allah zan kira shi a yau yau ɗin nan zai sake ta.
Ga to mutumin dole. Kai kake jiya, kai kake yau. Gobe ta kace da dan Allah. Allah ƙara mai martaba lafiya.
Amin.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai ta ce wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Allura cikin ruwa. Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu.
An sha ta taɓurza, an sha wahala, yau ga ki a ɗakin mijinki. Duk wanda ya ce ba za ki aure ba, to yau ya zo ya ganki a ɗakin mijinki.
Da wannan auren nan gwanda rashin sa.
Tahir.
Zan je in ɗau yara na, daman ba 'ya'yanki ba ne, tafi da su.
Enough, Tahir, enough. Wai me yasa duk macen da bata haihuwa ne ake kallon ta kamar rabin mutum? Ta rasa kima a wurin mijinta, ta rasa soyayyar surukarta, ta zama abin shagube da dariya a wurin dangin mijinta, ta zama abin tausayi a wurin danginta da iyayenta. Wallahi macen da bata haihuwa ba abin tausayi ba ce. Allah yana son ta. We are proud of who we are. Da haihuwa farilla ce da Allah ya bana na Aisha radiyallahu anha.
Allah ya halatta wa namiji auren mace ɗaya, biyu ko uku, sai dai fa in har yana tsoron ba zai iya yi musu adalci ba.
Na gaya miki kar ki shiga min gida.
Nawa ba zai mun adalci ba.
Ni ne na faɗa miki haka?
Ka lalata min tunani na.
Na'ima, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ba lallai in ƙara gaskata wani ɗa namiji ba.
Ban auri mijinki ba, I'm one of his baby mama. Haba Na'ima, ke ko kin san menene talauci?
You are under arrest.
Duk wanda fa kika ga an rena shi a duniya yanzu, talauci ne ya ja masa. Duk wanda kika ga an kaskantar da shi, talauci ne ya ja masa. Wallahi idan baka da shi Na'ima, ko a cikin gidanku ne, baka isa ka faɗa a ji ba.
Arzikin naki na banza, arzikin hofi.
Me kika ce?
Arzikin da aka tara ta hanyar haram aka mutu aka bar miki shi?
Me kike nufi?
Ina nufin an tara dukiya ta hanyar siyar da miyagun ƙwayoyi, al'umma suna sha suna ta'addanci. Don haka ko shakka babu Alhaji Musa mai tabarma ubanki kenan yana can wutar jahannama. Na faɗa a samun gas. Anti, wallahi idan na yi sake 'yan TikTok za su anshe min miji.
To ko idan har baka kawo ƙarshen wannan abun ba, to wallahi ni zan kawo, saboda zan kashe kaina.
Kika ce mana, ki kashe kan naki. A baya ma kin min wannan na rabu da Na'ima. Kin daɗe baki mutu ba.
Now get out of my house.
Kai haƙuri da abin da ta yi maka. Ƙuruciya kenan.
Ganin girman mu za mu zo mu ajiye shi a inda.
Ƙuruciya kenan.
Ba ruwana da wata ƙuruciya.
Wallahi sai ta fita, ki zo ki fita.
Ba inda za ta je saboda mu ma Na'ima mun wahalta mata.
Ko ta fita ta tafi ta bar gidan nan, ko kuma ki koma gidan tsohon mijinki Hadi Makama, ko kuma kai ka aure ta ku zauna a matsayin mata da miji.
Ba a bin umarnin iyaye a saɓawa Allah.
Ni ba zan aure ta ba. Sannan kuma ba za ta koma gidan Hadi ba. Ba za kuma ta bar gidan nan ba.
A baya dai na san baka fasikanci, ko ka fara ne yanzu?
Kina nufin cewa ni ɗan iska ne kenan ko kuma me?
Eh, dan kai ba ma'asumi ba ne ba. Daga kai sai ita a cikin gida.
Sannu kanwa, sannu kwalba.
Zan yi tsalle na dira.
Wannan ai zalunci ne. Dole ka rubuta mata takardar ta tafi mata da shi.
Babu inda za ka je sai ka ban amsa. Timelesi.
Allah idan ka ƙara cewa kana so na zan maka hauka.
Waye kai hadda za ka samu damar zuwa gidana ka zo ka zauna tare da matana?
Abdul saurayina ne.
Are you insane?
Wallahi Sadiq idan ka taɓa shi sai na kunno maka gobarar da duk danginku sai ta ƙone su.
Aiki ya yi kyau tun da gida ya cika tafta. Allah kawo ran auren ɗan nan bi kallo. Ina ina ne ake tsokanarsa. Ƙawayenki su ne suke takalarsa. Wai ɗan bishi ne ake wa mugunta. Ki ce kar su ƙara daga yau su dina. To ai ni ban sani ba. To ai ni ban sani ba dan ba su yi sai a bayan idona.
Wace ce barauniya?
Ke ce barauniya. Kina tunanin zan ji tsoron ki ne?
Tabbatar da cewa zaman ki ya kusa karewa a gidan nan.
Shikenan. Hankalinsu ya kwanta za su kashe min aure shikenan.
Ni na kashe babban abokina wanda ban da kamarsa a duniya bayan iyayen.
Me haɗa ka da wannan?
Mata ta ce.
Kidnapper ne.
Wallahi ba kidnapper ba ne ba ne. Wallahi ba kidnapper ba ne.
Waye kai to?
Dan iska ne ni fasiki ne.
Ba wanda zai kama shi.
You are under arrest.
Sai dai ku fara kashe ni kafin ku isa gare shi.
Ni ce uwar Na'ima, ni nake da hakkin in zaɓa mata rayuwar da za ta yi.
Ina ce lokacin da muka riƙe ta, wallahi ba inda za ta je.
Amma bincike ya nuna cewa matarka ba za ta wuce kwana 60 a duniya ba.
Doktor, na ji ina gani matata za ta tafi ta banni.
Yi haƙuri, yi haƙuri san, yi haƙuri. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi.
Labarina.